لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin ci gaban shirinmu na hajji da umara, wadda muke tattaunawa da Dr. Muhammad Sani Ashir, kamar da nake faɗa kullum, babban limamin masallacin ƙofar Nasarawan birnin Kano a tarayyar Najeriya, wadda muke tattaunawa bayani kan aikin hajji da umara, tun daga kan tarihin yadda guraren ibadat ɗin suke da kuma yadda ake yin ibadojin na hajji da umara, wadda a yau za mu ɗora. Idan mai kallo bai manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya ne ana tafiya ana talbiya, wato bayan miƙati, bayan an ɗauki harama. Saboda haka akramakallah, daga nan za mu ɗora.
To bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama irin ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina mai ƙara yin addu'a ga wannan tasha, wato ta Bakoji TV. Allah ya ƙara mata albarka, musamman bisa wannan shiri da take gabatarwa.
Amin.
Wato bayan an yi harama, kamar yadda muka yi a jiya, za a tafi ana talbiya.
Na'am.
Ya kamata kafin mu tsallaka nan mu ce ai akwai abin da ba a so bayan an yi harama. Duk da mun faɗi wa 'yan kaɗan.
Haka. Haka. Eh.
Cikin abin da ba a so bayan ka yi harama, ka rufe kanka da wani abu.
Na'am.
Ma'ana ko ka sa hula, ko ka sa rawani, ko ka sa wani kwano, ko wata ƙwarya ka kife kanka.
Haka. Eh. Eh. Haka.
Wannan baya halatta mutlaqan.
Mm.
Amma babu laifi idan mutum ya yi harama ya samu wata inuwa. Dan ka shiga ƙarƙashin bishiya, duk da cewa reshen bishiyar ya shiga tsakanin kai da rana, baka saɓa wa Allah ba.
Na'am. Eh. Allahu.
Babu komai a kanka.
Na'am.
Babu laifi ka shiga mota.
Mm.
Dan ka shiga mota tare da cewa kwanon saman mota ya rufe ka, babu komai a kanka.
Eh. Haka. Haka.
Babu laifi ka riƙe lema, wato abin nan umbrella, saboda maganin rana.
Mm. Mm. Mm.
Wataƙila wani zancen ko tambayar da za ta biyo zuciyar mai sauraro da sauri shine akwai wata lema yanzu da ake yin ta mai ƴar uwar hula.
Eh, haka gaskiya.
Sai a sa ta da kaman yawwa da kaman wani ɗan belt ne ko roba ko wani danƙo haka, sai ya matse iya kai amma kuma ta rufe kai.
A kunne da igiya da ɗaure roba. Eh, haka. Mm. Gaskiya ne.
To wannan wajen sa ta akwai shuku da yawa daga cikin malamai suna kallon ta a matsayin lema, saboda mai ita bai sa fa dan ya rufe kai ba, ya sa ta ne dan ya rufe rana. Saboda haka idan an sa ta ne dan a rufe rana ba dan a rufe kai ba, to wannan ba za a ce an yi laifi ba.
Mm. Mm.
Amma in an sa ta ne dan a rufe kai, wannan an yi laifi.
Mm.
Mai sauraro wani lokaci zai ga idan ya je aikin hajji akwai wasu mazhabobi zan kira su, ko wata al'ummar da su kan motar ma sai an ɓare shi.
Mm. A a a a.
Su wannan abun nan ɗinsu daban, dukkan motarsu misali kamar Iraniyawa, duk inda ka ga alhazansu saman bus ɗin sai an ɓaye shi.
Mm. Eh. Na'am.
Shi yasa hayarsu daban ce, motarsu daban ce, komai nasu daban ne da suke aikin hajji.
Mm. Mm.
Wannan gaskiya kuskure ne.
Mm.
Ba wani malami daga cikin malamanmu na sunna na duniya tare da bambance-bambancen fahimtar mu da ya ce sai an ɓare kan mota ko kuma inuwa irin ta mota kuskure ce.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka yana daga cikin abin da ake so a ce mai harami ya kiyaye rufe kai. Na biyu, sanya sutura mai ɗinki kamar wando ko riga ko takalmi wanda yake kwabashu, ma'ana sau ciki.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Duk abin da zai rufe daga ƙafa zuwa idon sau, wannan an haramta wa mai haramar haji ya sa su bayan ya yi harama.
Mm. Mm. Na'am.
Ba zai sa takalmi kwabashu ba, ba zai sa kambos ba. Namiji ba mace ba. Mace za ta iya sa kambos, za ta iya sa kuma duk sutura kamar yadda aka faɗa a darasinmu da ya gabata. Amma namiji ba zai sa takalmi ba, ba zai sa riga mai ɗinki ba, ba zai sa hula ba kamar yadda aka gabatar.
Mata kamar niƙafi fa, akramakallah?
Yawwa. Mata ba za su sa niƙabi ba, ba za su sa ƙuffaz ba. In aka ce niƙabi shine abin da ake rufe fuska. In aka ce ƙuffaz shine abin da ake rufe hannu da shi.
Tafukan hannu.
Su iya gurin haramarsu kenan. Haramarsu shine buɗe fuska da buɗe hannuwa, tafukan hannuwa, ma'ana cikin tafin da bayansa. Wannan iya nan shine alamar wato dan mutum ya gamsu cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san fuskokin mata ba. Dan haka ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi faɗan haramar mace sai ya ce ta fitar da fuskarta, ta fitar da hannuwanta. Wannan ya nuna cewa da kenan da fuskar da hannuwan duk a rufe suke.
Haka.
Saboda haka namiji baya sa wannan, in kuma ya sa hukunci zai biyo baya, za a faɗe shi. Na uku shine mutum baya halatta ya aske gashin kansa.
Na'am. In har ya sa wannan.
ko na ka In dai ya yi harama, ko gashin ka, ko gashin hamata, ko gashin mara, gashi ko a ina ne, baya halatta mutum ya aske shi. Na gaba shine baya halatta mai harama ya yanke farce. Baya yanke farce, baya yanke duk wani abu tsiro. Ka san akwai abin da yake fitowa a cikin jikin wato ɗan adam, ya zama cewa kamar irin ɗan abu ya ɗan ƙallebu. Saboda haka wannan baya halatta a ce mutum ya yanke shi. Mutum zai bar duk wani abu da yake jikinsa har sai bayan ya sauke haramarsa. Sannan abu na gaba shine baya halatta mutumin da ya harama wato ishafa turare. Turare, kowane irin nau'in turare, turare koda na hayaƙi, turare koda na ƙanshi, turare ko na fesawa, turare ko na gogawa, dukkanin nau'in turaren da aka sani baya halatta. Amma lokacin da mutum zai yi harama, lokacin da zai sa ihramin bai gama sawa ba, bai yi niyya ba, a wannan lokacin zai iya mulka turare a jikinsa. Wasu ma daga cikin malamai suna ganin hatta a jikin ihramin ma za a iya sawa, matsawar ba mai abin nan ba mai turare ne mai fenti ba. Wato akwai turare na zamanin baya wanda mata suke sawa, shi in an sa za a gan shi. Akwai turare kuma wanda maza suke sawa wanda in an sa ba za a gan shi ba. To wa'annan turarurrukan dukkaninsu baya halatta mai harama ya sa su. Amma lokacin da zai harama zai iya sawa. Haka kuma abu na gaba wanda shi ma baya halatta mutum ya yi, farauta. Alhamdulillah, yanzu zamani ne ma duk wannan abin ya wuce. To amma dai shi hukunci ba a jefar da shi, saboda rayuwa na iya canzawa. Wata rana abin da ba a zaton zai dawo sai a ga ya dawo.
Gaskiya ne.
Dan wani zai iya gani yanzu zomaye da irin halittun daji a ƙasar Saudi Arabia, saboda an ƙyale su suna sakewa, wallahi ka gansu a cikin gari ma sun shigo a guje. Kuma daga dajin suke. To wani kaga a matsayinsa na mahajjaci ya saba a garinsa, ya san kimar irin wa'annan dabbobin, sai ga bari ya warta don ya je a abin nan ɗinsa, A gyara masa.
Gyara masa.
Baya halatta mutum ya yi wannan. Haka kuma abu na gaba, duk wani abin da yake yakan kai namiji zuwa kusantar mace. Abubuwa da za ka yi mamaki, alhazanmu da yawa saboda ganin jajayen fata na yin wani abu. Shi ɗan adam kowane mutum akwai al'adarsa. A ƙasashensu taɓa jikin mace ba wani kayan gabas ba. Da ya da ƙanwa kullum a rungume suke, da wa da ƙanwa sa kullum a rungume suke. Ta rungume shi ya rungume ta, da uwa da ɗa haka suke. Da gwaggon mutum da shi haka suke. Miji da mata ba wani abu ba ne. Ana ɗawafi za ga an riƙe hannu ana tafiya, saboda sun ɗauki wannan abin adi.
Haka, normal.
Baya yau normal, baya cikin abin da yake sa wani abu ya ɗarfa a cikin zukatansu. Wala idan mutum ya taɓa jikin matarsa irin wannan yanayin a irin wa'annan mutanen baya jin komai. Wannan ya sa mutanen mu lokacin da suke yin ibadu ma in suka ga wa'annan jajayen suna yi, kaga suna musu inkari, suna nuna abin bai dace ba. To mu tun Da mu ba al'adar mu bace taɓa jikin mace.
Mm. Haka.
Duk lokacin da namiji ya taɓa jikin matarsa sai ya ji wani abu, sai wani saƙo ya saukan masa.
Allahu akbar.
To a wannan lokacin irin wa'annan abubuwan ba su halatta.
Na'am.
Matarka ce ko wata ce daga cikin mutane, duk abin da yake kawo hatta talazzuzu bil kalam, hatta raunana zance, irin zance na maza da mata.
Mm. Mm. Mai daɗi.
Ai ka san zancen namiji da mace is abnormal, ba wai abu ba ne da aka saba shi ba.
Eh. Mm.
In za ka yi mata sai ka dan canza gwadare, in za ta yi maka sai ta canza wani abu.
Tausasa murya. Mm.
To wannan abun baya halatta, don shi yake jawo hankali. Kallo na mace, kallon gurin sha'awa a jikin mace, wannan dukkaninsa baya halatta.
Mm. Allahu akbar.
Duk wanda ya harama in yi haka ya saba ma Allah.
Mm.
Na gaba shine neman aure.
Mm.
Idan mutum ya yi harama baya neman aure, baya cewa a aurar min da wance, ga wata wannan kanwata ka Malam Abdullahi, abin nan na yi ba hankalinta, wannan ina ma za a ce za a abin nan, baya halatta.
Mm. Mm. To. To haka.
Sai in ɓoye a raina ko ka ɓoye a ranka, sai bayan an gama ibadar.
Mm. Mm.
To kuma in wannan zancen zai biyo baya sai biyo baya.
Na'am.
Haka kuma baya halatta a ɗaura auren. A to ai tunda neman auren ma ya zama laifi, ya zama an haramta shi, laifi ne, ina ga kuma a ɗaura auren.
Ina ga lalle. Lalle kam.
So wayannan suna daga cikin abubuwan da idan mai harama ya yi harama baya yi, saboda kada mutum ya kama hanya yana talbiya ya shagala kuma ya ɗaya daga cikin wayannan abubuwan.
Mm. Na'am.
Za ka gani wani lokaci idan sanyi yawa a cikin mota, alhazai na tafiya, ba mu saba da motoci masu AC ba kamar mu a nan.
Mm. Haka. Mm. Haka.
So sai ka ga mutum carab bai ma sani ba ya kai ihrami, yawa ya rufe kansa.
Ya manta. Mm.
Wanda imanta dan yana bacci ko ya manta dan yana wani tsanani da ya shiga sai ya rufe, lokacin da wani ya faɗakar da shi ko shi kansa ya faɗaka, wannan baya sa kowace irin fidiya, sai dai kawai mutum ya yi istighfari, ya yi kuskure.
Mm. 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 Haka.
Amma da mutum zai rufe kansa da gangan, ya san cewa wannan gurin an hana ya rufe, wannan fa alaihi bil fidiya, wajibinsa ne sai ya fanshi kansa min sadaqatin au abin nan au nuskin au siyamin, ma'ana sai ya ba da sadaka ko sai ya yi nuski yanka ko kuma sai ya yi azumi.
Eh. Allah. Mm. Mm. Mm.
Ma'ana ko dai ya ciyar ko kuma ya abin nan ya yanka na fidiya ko kuma ya yi azumi. Wannan shi ne kaɗai zai kuɓutar da shi. Haka wanda ya yanke farce shi ma abin da yake kansa kenan. Haka kuma wanda ya ɗaura aure shi ma abin da yake kansa kenan, da dai sauran irin waɗannan abubuwan. Haka wanda ya shafa turare, duk da shafa turare wasu suna ganin cewa an dai saba ma Allah ne amma baya cikin abin da za a yi fidiya.
Na'am.
Amma dai zahirin magana shine duk waɗannan abubuwan da aka ambata na masu zuratul ihrami in an yi su dole sai an yi fidiya.
Mm.
Daga ciki wuce miƙatin ai harama ba ai harama a cikin miƙatin ba, shi ma sai yana wajabta wa mutum fidiya.
Mm.
To yanzu za mu ɗora akan abin da muka tsaya.
Mm. Akramakallah, kafin nan.
Na'am.
Akwai kamar misali ma'aikata wanda suka je ƙarƙashin kamar hukumar alhazai ta ƙasa ne ko kuma ta jihohi.
Mm.
A wasu lokuta sai a ce musu kamar su za su bi mota ce ta hukuma, musamman dai wanda suka bi kamar ta ƙasa kenan.
Mm. Mm. Mm.
Sai a ce motar hukuma za su bi. Sannan motar hukumar nan kuma ita ba za ka sa harami ba.
Mm.
Ko da ku kai kana so ka yi aikin hajji a wannan shekara, amma ba za ka sa harami ba saboda shi ba zai tsaya a nan inda a miƙati ba.
Mm. Mm.
Sai dai ku wuce, in kuka je kuma duk yadda ma kuka dama ku kuka san yadda za ku yi, amma dai su motar su ta hukuma ce kuma ma'aikata kawai suke ɗauka, ka riƙe fasfot ɗinka a hannu da kayanka na gida.
Ku yi.
Saboda haka ba za ka saka hirami ba, ba za ka tsaya a miƙati ba.
Na fahimta.
Na'am. To yaya su wannan hukuncin su yake, kuma suna so su yi aikin hajji, yaya za su yi kuma ya hukuncin su yake?
To wannan abin kamar sabo ne.
Na'am.
Saboda yawan da ɗan adam ya yi wajen zuwa aikin hajji ana samun matsi.
Mm. Haka.
Sai hukumomin Saudi Arabia suka ce duk wani ma'aikaci, duk wani mutum da zai je aikin hajji sai bayan shekara 5.
Na'am. Mm.
In ka cika shekara 5 ko da a motar hukuma kake, za ka iya sa ihrami ka yi ayyukanka.
Haka. Na'am. A da.
Za a baka tasirihi har a yanzu ma in dai bayan shekara 5 ne.
To. Mm.
To amma sai ya zama ku da kuke zuwa daga nan daga wasu ƙasashe, akwai ƴan uwanku mazauna can ma'aikata ne.
Mm. Mm. Mm.
Dan kiyaye Ma'aikaci kada ya fake da ku. Sai suka ce duk wani wanda yake ma'aikaci ne ba zai sa kayan hajji ba, saboda ya zama cewa da an gan shi an san taimakawa Alhaji kawai ya je yi, ba aikin hajji ya je ba. To amma yanzu sai mu dawo, ni yanzu daga Najeriya in tafi a matsayina na ɗan jarida, a matsayina na mai murshidi, dama mu layinmu na malamai wannan mu dama halali ne ko a can ƙasar. Duk malamin da yake mashhuri mai faɗakarwa a Mina da Arfa, shi wannan an ba shi damar yin aikin hajji a kowace shekara. Shi ba yi da wannan dokokin ba sa kansa. Amma duk wani mutum da ba malami ba, in dai ba bayan shekara 5 ba zai aikin hajji ba. Haka suka tsara. To amma yanzu misali mu daga nan mun tafi, sai zama cewa mu kuma dama mun je mu ne don mu yi aikin hajji kuma mu yi aikin hukuma. To shikenan yanzu za a mun shiga layin kuma da ba za mu misali ba za mu yi harama daga miƙati ba. Wataƙila saboda an tsananta bincike akan wannan, shi direban ma ba ma zai je miƙatin ba, amma ba shi hanya an ce kawai ya wuce. In ma ya ce zai yi kwana, ɗan sanda ba zai bar shi ya shiga gurin da ake yin haramar ba. To shi kuma wannan sai ya ɗauka cewa yanzu ya yi laifi ɗaya daga cikin ayyukan haji. In ya zo saitin miƙatin, ai yana gani ga inda miƙatin ne yake, sai ya ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan, labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Yana kaya irin wannan na jikinsa. Yanzu ya tsallake mahazur ƙwaya ɗaya, ma'ana shine ya yi harama ba daga miƙati ba. Ya tsallake ya karya wani mahazuri na biyu, ya sa tufafi ya yi harama ba a cikin ihrami ba, wato a cikin kayan gida. Ina fata ka fahimta.
Na farkon malam, ai kamar ka ce a daidai miƙatin zai ɗauki
zai yi harama a daidai miƙati.
Kaga shi kamar ai ba matsala kenan ko?
A'a, amma abin nan yawwa, afwan, ni ma abin da nake so in ce kenan. Ba ina so in ce ya wuce miƙati bai yi ba. Ina so in ce ya zo miƙati ya yi harama. Sannan ya yi harama ne da sutura a jikinsa. Wanda wannan ya zama ya sanya bayan ihrami ya sanya kayan gida kenan. Wanda ya harama ya sanya kayan gida, kawai abin da yake yi shine ya yanka fidiya. Ma'ana yi wa kansa fansa. Da ya je garin Makka a inda suka sauka a gida, sai ya tuɓe ya sa kayansa na gida, ya sa haraminsa, ya zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi na umara idan umara zai yi. Bayan ya gama kuma ya yi ɗaya daga cikin abin da ake yi na fidiya. Ni nan da kake gani na taɓa yin haka. Abin nan mahaifiyata ta je aikin haji, ni zan yi muraƙabarta har ta gama. Saboda haka kuma shekarar ba ni da damar na yi aikin haji. So da kayana yanda nake nan da wannan irin izinin bin rigar, da haka na tafi a cikin motar su suna da dama, ni ba ni da dama, amma na yi harama kamar yadda suka yi harama, na koya musu dan abin da Allah ya sanar da ni, mun tafi mun je mun yi, kuma na yi abin da ya kamata shari'a ta ɗora mu. So kullum ina ba wa wanda dan mutanenmu ne suke da wannan damuwar. Dan Hausa Fulani, ɗan Najeriya ya je maka bai yi aikin hajji ba, ina ganin ai ba ƙaramin sako ya ba. So duk rigimar duniya shi ne ka baki damar da zai. To da aje a yi ta tataɓurza da shi, ya kamata ya samu hanyar da zai bi mai sauƙi.
Akramakallah, akwai kamar misali waɗanda a wannan shekarar ma dai zan ce kamar da ta gabata da aka yi irin wannan wucewan da su, to ba ɗauki haramar ba a nan miƙati, sai aka ce musu ai su wuce, idan suka je su gida aka sauke su, to shikenan sai su ɗauki hiramin su, sai su tafi masjidi Aisha radiyallahu anha, sai su yi abin da duk ya dace na wanka da kuma ɗaukan harami, su sake dawowa cikin garin Makka. Ya wannan tsarin yake?
Wannan tsarin wata fatawa ce ba daidai ba. Ni na taho daga wata ƙasa. Ya sha banda ta aka ce ma to su zo garin Makka in ranar tarwiya ta yi, ran da za a tafi hajji. Tunda yanzu suna da hukuncin 'yan Makka, kuma shi ne su yi harama daga Makka sai su tafi abin nan. Bayan sun gama aikin hajjin, sannan kuma sai su ce to har yau da yanzu muna da hukuncin mutanen garin Makka, sai mu sake komawa mu iyo harama daga Tan'im mu zo kuma mu yi umara. Da watakila zai fi da ma daidai, amma asalan an saba, an wuto harami ba a yi ba, an shigo da kayayyakin gida. Saboda haka daga duk inda aka yi harama dole sai an yi fidiya. Amma da kai mutumin Makka ne ko mazaunin Makka ne, to wannan kai kake da wannan hukuncin da ka ambata.
Amma dai aka makalla duk da haka din fidiyan za ta wanke wancan duka laifukan, da wanda ya koma Tan'im din ya ɗauko harama, da wanda ya waye, da wanda ya duk dai fidiyar ce.
Fidiyar ce Za ta iya wari.
sai ko kuma azumi.
Ai dama aka ce fidiya abu uku ne.
Haka.
Abin nan, Min siyami aw sadaqatin aw nuskin. Ma'ana yin azumi shine siyam. Ko kuma sadaka. Sadaka shine wato ciyar da miskini. Sannan ko wasu sun ce banda tefatarwa in aikin hajji ne, ko kuma nusu ko kuma yanka. So wannan abubuwan guda uku su ne ɗaya daga cikin abu uku nan ake yi.
To aka makalla, wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa ban so mu ƙetare shi, tunda dama dai hadafin shirin shine domin a san irin waɗannan hukunce-hukunce. To kamar misali yanzu shi ita hadaya, ya ake yin ta kuma da me ake yin ta?
To akwai bambanci tsakanin hadaya da fidiya.
Fidiya, na'am.
Yawwa.
Fidiya nake so na ce.
Ita fidiya ana iya yin ta tun kafin ka yi aikin hajji. Misali yanzu wannan mutumin da ake faɗa ya zo wanda ka yi misali da shi. Tun daga shigarsa garin Makka zai iya fara yin azumin fidiya. Zai kuma iya ciyarwar fidiya. Abinda wato abin nan ɗin zai iya kuma yin yanka na fidiya. Amma ita hadaya sai bayan an yi aikin haji sannan ake yi.
Eh, a kuskurewa ne aka rama kalla.
A na fahimta, na fahimta ne ma. Wato na ɗan faɗi bambancin su ne saboda kada wannan ya ruɗu wancan.
To, babu laifi. Ya ruɗi, gaskiya ne aka rama kalla.
Ita fidiya a kowane lokaci za a iya yi. Sannan kuma ba sai a Makka ba. Ko gari ka dawo za ka iya yin fidiya. Saboda wata sadaka ce da za ka yi don fansar kai. Ina fata an fahimce.
Na gane.
So ita shine ko a yi wannan azumi na kwana 3 a Makka, a afuwan, ko a yi azumi wanda yake ko a Makka ko a gida ko a ina ne aka yi shi. Ni ma kaga ina neman in cakuɗa azumin hadaya da azumin fidiya.
Fidiya.
Su ma suna da bambanci ƙwarai da gaske.
Haka to.
Saboda haka za a yi azumi, ka gama azumin ka ma na fidiya, watakila ma lokacin ranar abin nan bata zo ba, ka riga ka yi fidiyarka.
Duka goma.
Dukkan su.
Au, shi ba sai an yi uku a can bakwai a nan ba.
Haka ba sai ka duk Babu, wannan hadaya ce.
Inna lillahi.
Wannan hadaya ce.
Ana tafka kurakurai aka rama kalla.
Saboda haka a'a, to ai yawanci misali ai fidiyar misali kayi uku a can, ka zo nan kayi bakwai, shi ma yayi a matsayin fidiya.
Eh, amma dai ai mutane duka ba mu san haka ba gaskiya.
To
Sai muke zaton cewar shi ma wancan aya da ta yi maganin cewar uku a can bakwai a nan duka har da fidiya da hadaya ne gaba ɗaya.
A'a.
Ashe da bambanci.
Kowanne da bambanci tsakanin fidiya da hadaya.
Allahu
Wataƙila ba dan ma mun tsari maganar daga nan ba. Wataƙila ran da muka je hukuncin fidiya sai ya zama ya mun yi maganarsa da faɗi.
Da yake ai yanzu batun miƙati ne da harama, to a nan ne wannan maganar ta shigo.
Haka yake, kuma ta dace.
To to muna godiya ƙwarai da gaske.
Ta dace da shigowar ta gurin. Ni ma na gode. To mutum in ya kama talbiya, labbaik Allah, kamar yadda muka yi ta jiya a darasin muka yi na baya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Wannan lafazin shi yake. In ba in an zo tudu ayi kabbara, in an zo gangara ayi hamdala ba. Wannan idan tafiya akwai tudu da gangare akan yi haka, amma in ba wannan ba yi za ka yi ta yi. Kuma so samu a yi talbiya a fili ba a ɓoye ba. Namiji da mace ba sa ɓoye talbiya. Tare da cewa ita asalin muryar mace ba a fiye son ta bayyana a cikin mazaje ba, amma idan ana batun talbiya, da namiji da mace kowa zai talbiyarsa a fili, kowa ya ji. Kana yi a iya yi a zaune idan a zaune ake, ana iya yi a tsaye idan a tsaye ake, ana iya yi a kwance ma in a kwance ake. Ba lalle ba ne ka rinka yin ta babu dainawa ba. In ka ji ka gaji sai ka tsaya ka huta. Al'adar tafiya irin ta yanzu, ana tafiya za ma a je wani restaurant a tsaya, ma'ana wurin cin abinci, suna kiran gurin istiraha, misali gurin hutawa, a tsaya a yi sallah a ci abinci. Lokacin da aka tsaya nan ana sallah, za ka ci abincin ka kai komai. In ka ga dama ka yi talbiya, in ba ga dama ba ka yi shirinka, kuma babu laifi dan kana talbiya ka yi magana da wani. Zan iya magana da kai, za ka iya magana da ni, zan iya tambayar ka, za ka iya tambaya.
Ba sallah ba ce.
Ba sallah ba ce. Haka za mu yi ta yi.
Haka. Na'am.
Kusan rayuwar da za mu yi kenan tsakanin Makka da Madina. Ana nan a al'adar yadda alhazai suke yanzu, wani gida daga cikin gidajen da suke garin Makka za a kai. A wata unguwa daga cikin unguwannin da suke Makka, wani hotel daga cikin abin nan masaukan baki. So in an kai ku nan, al'adar yadda ake yi, za a raba wa kowa ɗakuna. Jami'an alhazai sai kowa shiga ɗakin su. Ku je ku buɗe ɗakin ku, ko ku huɗu ne, ku biyar ne, ku uku ne, ya danganta da adadin ku. Kowa ya ajiye jakarsa.
Haka.
To dama yanzu da harami a jikin ku, to fa shikenan Yanzu an gama kuma za a danna a tafi.
Ba za ka ce za ka yi wanka ba don ga ɗaki ga ruwa.
Yawwa, dan yin wanka na jika jiki, na a samu sanyi, mutum yana jin ya gaji. Babu laifi mutum ya
To, bayan wankan da kai na harama.
bayan Wanka da kai na harama. In ka zo nan cikin garin Makka misali, ka ga kafin ka tafi ko ka gaji, wankan zai dan baka dama kawai ka zuba ruwa a jikinka, wannan babu laifi.
To, na'am.
Inda kawai za a ce akwai ɗan tattaunawa shine za ka sa sabulu ko ba za ka sa sabulu ba. Za ka sa sabulu idan sabulun ba mai ƙanshi ba ne, wanda kuma ƙanshin mai tasiri.
wahala.
A ai ƙanshi iri iri.
Yawwa, to.
Akwai sabulun da za ka yi wanka da shi za ka ji ƙanshinsa, amma kai idan ka zo ni ba zan ji ƙanshinsa ba, wannan babu laifi.
To, alhamdulillah.
Amma sabulun da kana fitowa daga wanka zan ji ka buɗe ne da ƙanshi, wannan turare sunansa.
Lalle ko.
Turare sunansa.
Shi bai halatta ba wannan.
Shi bai
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.